Gaskiya wannan case ba za mu iya ba, tunda mu ba mu da ƙarfi, mutanen nan masu ƙarfi ne, ba za mu iya ja da su ba. Ba kika gani da aka je kotu ma kin ga sun dan canza magana saboda sun fi ƙarfin mu, ba yadda za mu yi da su.
To baka ga bayan da rashe ya nemi ya juye da mujiya kiri-kiri, wai a ce ni na kashe yarinya? Ni ya za a yi in kashe yarinyar nan da hannuna? Saboda Allah da Annabi. Shi yasa ni na ga wannan abu ya fi ƙarfinmu, domin ba za mu iya zuwa ba. Mu je mu ja da su? Ai sai dai mu wahala ko malam?
Mama, ina mai baku haƙuri. Ƙarancin hujjojin da muke da su ne ya ja wannan lamarin ya kai ga haka. Amma ɗan adaidaitan da ya ɗauke ku yanzu haka yana hannuna.
To.
Gobe zan gabatar da shi a kotu zaman da za a yi. Dan Allah dan Annabi ku bani haɗin kai, ku zo da misalin ƙarfe 9. Kar ku canza maganan ku, kar ku canza komai, kawai ku zo da gaskiyar ku.
Alhamdulillah.
Allah kai mu.
Ai da na ga yanayin rashin ƙarfinmu, gani nake ba za mu iya ja ba.
Rashin ƙarfi, gwamnati ai ta wuce a ce rashin ƙarfi, gwamnati ce ta tsaya muku.
Haka ne.
Ba wani ba.
To mun gode.